In ga na zo wajenki saboda in ji sakamakon binciken da kika yi a kaina.
Kamar yadda na gaya maka sati mai zuwa za ka dawo, gashi yau Allah ya kawo shi ka zo. Yawwa, to shi lamarin aure ba a shigar sadaka. Dole sai an zauna an yi nazari an natsu, saboda abu ne wanda za a yi shi ana fatan a zauna har abada. Yawwa, to ni gaskiya na iya bincike na yadda bincike na ya nuna min. Ga kanan dai idan ka fito fes-fes a waje gwanin sha'awa, amma kuma cikin gidanka akwai matsala.
To amma duk da haka Zulaihat, in baki manta ba, kafin na tafi sai da na ce kar ki ɗauki maganan mutane. Saboda duk harka ta duniya ba ka raba shi da hassada da 'yan cece ku ce a ciki. Musamman kuma magana ta aure.
Ai ba wani maganan cece ku ce, magana ce ta gaskiya, gaskiya ne.
Amma yanzu nufin ki kin ɗauki wancan shawarar da kika yi kenan koko kin ɗauki wancan zancen da mutane suka gaya miki kenan a kaina?
Ai ita duk wani abu da kake ba za ka san kana yi ba sai ka tashi buƙatan wani abu. Misali a ce kana neman aure ko kuma ka tashi takaran wani abu dai, wani abu dai da za a sani. To dole sai sirrinka ya fita. Kawai ni dai yanzu shawaran da zan baka, ka yi ƙoƙari ka gyara, ka kula da matarka, ku zauna zaman lafiya.
Billahi ina son ki fahimce ni. Duk wannan abun shi wanda yake laifi ya san laifi yake, ƙoƙari ake ya gyara, ba a ƙi shi don wannan laifin nasa ba. Ni inda za ki ji tawa ki haƙuri. Insha Allah ke ba za ki samu wannan matsalan da ni ba. Kuma shi ma in Allah ya so da zamantakewa na da ita ma zan gyara.
Ga amma ba yadda za a yi kana tana cikin wahala baka kyautata maka kuma kana son tsakaninka da Allah ya gyaru. Ka dai yi ƙoƙari ka gyara. Ni dai shawara na baka, amma ni ba zan iya auren ka ba gaskiya. Ni dai na wuce.
Insha Allah ko dan ke zan gyara Allah. Ni da buri na ki amince.
Kin san abin da ya sa na kullo nan gidanku? Kar su zo su ji me muke kullawa. Komai yana son sirri.
Haka ne.
Kin san cikan mumini cikakke ya cika alƙawari. Riƙe wannan, ba na kowa ba ne, naki ne.
Amma na ji daɗi sosai.
To.
Ka cika min alƙawari kuma wannan ya nuna min cewa kana so na. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in sauke nauyin da yake wuyana.
Kin nuna kina yi da ni, dole in nuna ina yi da ki. Dole in cika miki burinki, ni ma kuma dole ki cika min burina, ki cika min alƙawari na, ko ba haka ba ne? A bawa soyayya hakkinta, a sauke alƙawarin soyayya, ko baki gane ba ne?
Haka ne. Na gane.
Yawwa, insha Allah sai mu tafi ko, saboda yanayin rayuwa ya canja, inda za mu je duk munafurcin mutum ba isa ya je gun munafurci ba, saboda turawa ne a wajen, ba masu shafe-shafe ba ne.
Ai ba yanzu ba. Ka san sai na shiga gidana nemi izini zuwa gobe ko jibi ka dawo sai mu tafi.
Haba, ki ce yanzu duk wani umarni ya bi bayan wannan kuɗin. Ai duk wani umarni wani na iyaye na waye, wannan kuɗin ya cike gurbin wannan. Ki zo mu je yanzu.
Kai dai ka yi haƙuri, ba dai ka kawo kuɗin nan ba. Dama matsala na kuɗi kuma ka kawo. Ka bari kawai sai zuwa jibin.
Wallahi an samu matsaloli da dama, na riga na yi ƙulle-ƙullen al'amari na, kin warware mu.
Kai dai ka yi haƙuri sai zuwa jibin ko?
Abin da nake so da ke, na yadda sai jibin, ai da yau da gobe da jibi duk na Allah ne.
To.
Kar ki bani matsala. Alƙur'an yanzu to da magariba ya kamata mu fita ko kuma.
Kanwata uwa ɗaya uba ɗaya ta kawo min ajiyar kuɗin nan, amma a wayi gari a ce ka ɗauke kuɗi. Ka banni da abun kunya kenan. Ita ta yi gudun gara ta tadda zago. Ita bata ajiye ta ɓoye a hannunta ba dan kar a ɗauke. Ni kuma nan ta kayan ajiya, ni kuma an zo an ɗauke. Fito da kuɗi, ba ni kuɗin mutane, ba kuɗi na ba ne.
Ma ni ba a san raina na ɗaukan miki kuɗin nan ba.
Ba don komai ba, don kan na wulaƙanta ne na ɗauke su. Kuma ranta ne. Sarkin dawa ne shasara na ranci kuɗinsa. Ya ce sai ya mun yankan rago. Sai ya sala sala da ni. Umma, shi yasa na je na kai masa kuɗinsa. Kuma yanzu Umma, za ki so a shigo da ni a cikin gidan nan jina-jina? Ba za ki so ba. Shi yasa na ce to bari na juya.
Ka karɓo kuɗin mutane, dole ka biya su. Kai me kake yi da kuɗin? Bishashar me kake da kuɗin? Kai ɗan waye kai? Kai ba kowan kwa ba garin nan. Dan me zaka dinga aron kuɗi magudan kuɗaɗe ka je kana bishashar, kuma a zo a ritsa ka zo ka saci nawa? Ka zo ka ɗauki wanda nawa wanda aka ban ajiya. Ni in ji kunya kenan ko?
Ba zan je gurin Dogo ɗan Uke ne motocinsa in ɗan ɗaɗɗauraye su, abinda na ɗan samu in yi aikatau, in yi wankau, in yi ina da koko sadaka a singa, sai na haɗa kuɗin in kawo don mu zauna lafiya da ke.
Ka je ka nemi kuɗi ko ta yaya, ta yaya zaka samu kuɗi? Kawai dai ka yi sa'a dai ni ma ina da na rufin asirin. A cikin rufin asirin da Allah ya min zan ɗauka zan biya ta kuɗinta. Amma ina mai tabbatar maka da cewa kar ka sake ɗaukar wani abu a ɗaki na in bana nan. Ka dinga neman izini na. Naka ya ɗauke maka kuɗi a ɗaki naka. To ashe na waje ya zo ya min sata makar a jahushinsa. Wallahi.
San dai an ce mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri.
Gaskiya ne.
Don haka dan Allah dan Annabi na zo ne na nemi alfarma a gurinka saboda ba ta da wani kamata.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi sa duk sanda ta je gida sai ta fara nema na. To don haka da ta zo na ganta ta shiru, dube ta. Sai ka ga ta shiru, kowa na warkajamansa yana yawansa, amma ita sai ta zauna har ta bar gidanmu ba ta dariya ba wani abu. Na ce me ya dame ta? Ta kawo mun maganarka.
To ni dai fa in dai dan akan magana aure ne ake ta wannan soka saka din. To fa ni na riga ma na yanke shawarar, na haƙura, na fasa ƙarin aure.
Ta fasa?
Na fasa. Ita ɗin nan ta ishe ni muta kwakwai rai kwakwai.
Babewa aka yi?
Haka dai ki matsanta akan bincike ko ba haka ba?
Dakata, ba a yi haka ba. Mu ba mun hana ka kai aure ba ne. Muna so dai ka sauke nauyin da ke kanka a kanta. Alabashi daga baya idan ka sauke haƙƙin da ke kanka sai ka je ka auro waccan.
A'a a'a yaya, magana auren nan a batta. Ba na son jinta.
A'a, mu dai ba mu hana shi ba.
To ni dai yaya ba fa ku kuka matsa zuciyata kuka ce in faɗa ba, ni ɗan nan na riga na gaya muku tunda na ce yaya Zahra'u na fa fasa maganan ƙarin auren nan. Saboda haka ni da ke mutu kwakwai rai kwakwai.
Alhamdulillah.
Yawwa yaya.
Alhamdulillah. Da haka sai a yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri.
To insha Allahu yaya, ai tunda dai ya zama na tunda muke dai da ita baka taɓa jin koki ta kawo ƙara na ba. Kuma maganan da kake cewa a dangi ana ta magana in ta je ta rame. To ai shi yasa nake hana ta taje saboda ka a ce ga halin da take ciki. Mu kashe mu rafa tsakanin ni da ita. Kuma tunda Allah ya sa dai na fara wannan ginin, na buga wannan bulo din, to yanzu ginin da za a yi ma amarya, za a yi ma uwar gida ne.
Falo za a yi min babba.
Ai ce abin da kika ce shi za a yi miki. Ke ce da gida ai.
Allah ya saka da alheri.
Saboda dalilin ni ina can su suna nan su tattauna da ƴan uwa a yi zumunci.
Gaskiya ne.
Saboda menene tana ganin darajar ƴan uwana da iyayena. Ni ma ina ganin darajar
nasu. Amma inda mutunci siriki uba ne ai.
To Yanzu me yasa na ɗauke ka tankar uba?
gaskiya ne. Gaskiya.
Ai baba ya rasu Allah ji kansa.
Wallahi ka.
Ha?
Sarki.
To don haka Fatima ni don Allah yaya.
To.
Ka roƙa min Fatima ya fi min insha Allah.
Alhamdulillah.
Insha Allah duk abin da na yi miki ki gafarta min, ba zan sake aikata wani abu da zan saba miki matsawar da sani na ba, sai dai ba tare da sani na ba.
Yaya na yafe masa.
To kuma dama abin da ya sa tsuke wannan bakin ajihun da na yi a can cikin gida saboda in ga na yi ƙarin auren nan.
To.
To yanzu zan buɗe wannan bakin ajihun in baki duk abin da zaki yi da wayan kuɗin da na fara tarawa. In ma canza in kayan ɗaki zaki duki.
Kenan ka ga yanzu daga baya ma in za ka yi ne to kai ka dai sauke ita.
Yawwa Zahra'u, yau har da shi.
Ni ai abin ne ya bani mamaki kuma ya ɗaure min kai. Naga kin sha lullubi sai ki ce mai takaba. Sai ki ce wadda za ta je gidan makoki saboda Allah? A'a da sake ba haka muka yi da ke ba.
Ka manta abin da shekaran jiya kai mun? Idan kai ka manta to ni ban manta ba. Ya za a ka tafi da ni? A je a yi na ana rawa, ana kaɗe-kaɗe ana rairayi. In dawo in tashi a tutar babu? Ai ni ma ba sassaƙo na aka yi ba. Ni ma fa ina son jin daɗin nan. Ko ba haka ba? To gaskiya shi yasa na ce ni ba zan iya ba, ba zan je ba. Sai mun yi da wajiwa.
Duk maganar da gizo zai wai me yasa ba ta wuce ta ƙoƙi ne? Duk maganar ki ke dai kuɗi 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 kuɗi. Ku daina wa kuɗi irin wannan mugun son, sai ku je kuɗi su sa ku je ku aikata wani abin da ba na alkhairi ba.
Ni ban barin gaya mun gaya ma kankat. Ni fa kun akan kuɗi ne fa ban da mutunci. Kawai yanzu abin da za a yi kar mu ja dogon magana ne da kai.
Dama kuɗi ne wanda za mu je mu hau taxi. Ga su.
A'a.
Eh, har 2000? Ai kin karɓe 2000 da za mu hau taxi. Ba kuɗi a jikina kenan yanzu. Kin sabauta ni.
To yanzu wannan kafin alƙalami ne.
Eh. Eh. Eh.
Idan muka je can, ka yarda duk liƙin da aka yi zan kwaso su in taho da su. Idan muka zo sai mu biya gidan su Larai.
Eh.
Sai mu raba.
Ba komai. Yayi.
Taho gida sai kai ma ka tafi gida. Ka shiga lokon ku in shiga lokon mu.
To mu je. To mu je, na yadda.
Ka yadda?
Na yadda.
Ka yadda a haka?
Ni dai buri na ki wuce mu tafi, na yadda mu je. Ni yanzu na zama A'a.
To bari in shiga in canzo kaya.
Ki shiga ki je ina? Eh? A bari ya wuce shi ike kara ban wani. Tunda har kin riga kin fito daga cikin gidanku to kafa ta kafar ki mu tafi mu je.
A'a, bari in je in sauyo kaya. Tunda dai ka ce na sa kaya sai ka ce malama. Ai dole a dinga ba saji saboda yan anguwa.
Matsalar ki kaya ne?
Kaya.
Kayan da ake sa?
Eh.
To mu tafi Batif.
Ina?
Batif. In muka shiga Batif akwai kayayyaki a can sai in sai miki. Kuma Batif ɗin mu yanzu na zamani komai mata ne ma suke siyarwa. Ki shiga ɗaki ki sanja kaya kawai ki bar wannan a can.
Ah, ashe kana da kuɗi. Kai da kace su kenan. Su kenan. Haka fa kace mun kuma yanzu za a je botik. To ba komai, ai ba a faɗi banza ba tunda ni za a siyawa.
Mu je.
Mu je.
A tarihin ki kin taɓa ganin an sa namiji ya shiga gaba in ba abin alheri za a aikata ba?
To so kake ni ka tusa ni a gaba ni yarka ce?
A to kenan shi ne shikenan in na yi gaba ki shige gida. Shikenan gara ke ki gaban ki a baya.
Oh, baka yarda da ni ba.
Ni kin yarda da ni ne?